Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama, kuma a cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewar Isra'ila ta sanar da matakin yin amfani da ƙarfin soji domin ƙwace wasu yankuna na Gaza. Donald Trump na shirin ƙaddamar da sabon shirin sana haraji wanda ake fargabar zai iya haifar da hamayyar kasuwanci a duniya. A Najeriya, rahotanni na cewa jama'ar wasu garuruwan yankin Uromi na jihar Edo suna cikin zamar ɗarɗar saboda tsoron za a iya kai masu hari.
A tsorace suke gaba ɗaya garin. Akwai wanda sun hijira sun koma Lagos, wasu sun hijira sun koma cikin garin Benin. Da yawa ma waɗanda muke da suna suna tsoron su shigo yankin Hausa Market da muke zaune a wurin. Saboda ganin da suka yi an ɗauki mataki tsatsaura.
Tuma da farko zan fara da labaran duniya. Masu kada ƙuri'a a Wisconsin sun zaɓi mai sassaucin ra'ayi a matsayin alkali a kotun kolin Amurka. A wani abu da ake ganin baraka ce ga Donald Trump. Susan Crawford dai ta doke Brad Schimel ne mai ra'ayin mazan jiya wanda ya samu goyon bayan shugaba Trump da kuma Elon Musk. An bayyana zaɓen na ɓangaren shari'a a matsayin mafi tsada a tarihin Amurka. Wasu ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Mr. Musk sun kashe maƙudan kuɗi wajen yaƙin neman zaɓe.
Susan Crawford's win maintains the court's liberal majority.
Wakilar BBC ta ce nasarar Susan Crawford ta kaddamar da rinjayen masu sassaucin ra'ayi a kotuna kuma ƙwarin gwiwa ne ga 'yan Democrat da ke neman yadda za su tunkari shugaba Trump. Donald Trump na shirin kaddamar da sabon shirinsa na haraji wanda ake fargabar zai iya haifar da hamayyar kasuwanci a duniya. A yau Laraba ake sa ran shugaban zai sanar da matakin wanda zai shafi biliyoyin daloli na kayayyakin da ake shiga da su Amurka. Babu tabbas kan tsarin harajin, amma zai fara aiki ne nan take.
It would definitely mean higher prices by squeezing
Tsohon babban masanin tattalin arziki kenan na hukumar IMF ke cewa matakin zai haifar da tsadar farashi da kuma takura aljihun wato al'umma. Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta sanar da faɗaɗa farmakin soja a Gaza. Isra'ila ta ce za ta ƙwace yanki mai girma domin mayar da su yankunan Isra'ila. Ministan tsaron ƙasar ya ce hakan na buƙatar kwashe mutane da dama, inda ya buƙaci gaggauta kawar da Hamas da kuma kawo wato dawo da mutanen da ake garkuwa da su. Wannan dai a cewarsa ita ce kaɗai hanyar kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe watanni 17 ana yi. Rahotanni sun ce sojojin Isra'ila sun fara kai farmaki ta ƙasa a Rafa cikin dare. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Algeria ta ce ta harbo wani jirgi mara matuki a kusa da kan iyaka da Mali. Rahotanni sun ce jirgin ya ratsa ne ta sararin samaniyar Algeria a kudanci. Sai dai rundunar sojin Mali ta ce ɗaya daga cikin jirginta ne ya yi hatsari a yanda yake aikin sa ido a yankin.
The incident comes amid Algeria's deployment of troops along its southern
Wakilin BBC ya ce al'amarin ya faru ne a daidai lokacin da Algeria ta tura dakaru a kan iyakokinta na kudanci da gabashi domin daƙile kwararan mayaka da kuma makamai musamman daga Mali da Nijar da kuma Libya. Gwamnatin soja a Gini ta ce za ta gudanar da zaɓen raba gardama kan kundin tsarin mulki a watan Satumba. Mai magana da yawun gwamnatin sojin da ta kifar da gwamnati shekara 4 da ta gabata ne ya sanar da matakin a kafar talabijin ɗin ƙasar. Kurar za ta ba da damar gudanar da zaɓe. Shugaban sojin ƙasar dai ya saba alƙawalin da ya ɗauka na mayar da mulki ga farar hula a ƙarshen shekarar da ta gabata. An dai haramta zanga-zanga tare da rusa jam'iyyun siyasa da kuma kama masu adawa da gwamnati. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila kuka ji to a labaran duniyar, ma'aikatar tsaron Algeria ta ce ta harbo wani jirgin sama mara matuki a kusa da kan iyaka da Mali. Sai dai rundunar sojin Mali ta ce ɗaya daga cikin jirginta ne ya hatsari a yanda yake aikin sa ido a yankin. Ga fassarar rahoton Chris Ewokor.
Wannan ne dai karon farko da ake samun irin haka yayin da zamar ɗarɗar ya ƙaru tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna da ke a yankin Sahara. Gwamnatin Algeria ta ce an harbo jirgin mallakin Mali ne a tsakar dare bayan samun rahoton yadda ya karya dokar amfani da sararin samaniya. Rundunar sojin Mali dai ta amsa cewa ɗaya daga cikin jiragen saman ta marasa matuƙi ya yi hatsari a wani gari da ke kan iyaka a lokacin da yake aikin sintiri. Garin Tinzaouaten dai waje ne da mayaƙan Abzinawa 'yan aware masu adawa da gwamnatin Mali ke da yawa. Algeria ta taɓa zama babbar mai shiga tsakani a rikicin da aka shafe shekaru ana yi tsakanin dakarun Mali da mayaƙan Abzinawa.
Kafin sojoji su ƙwace mulki a Bamako. Lamarin na zuwa ne dai a daidai lokacin da Algeria ta tura dakaru a kan iyakokinta na kudanci da gabashi domin daƙile kwararar mayaka da kuma makamai, musamman ma daga Mali da Nijar da kuma Libya.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton wakilin BBC Chris Ewokor. To a Najeriya, rahotanni daga garin Uromi na jihar Edo sun ce jama'ar garuruwa da dama da ke gefen tsohuwar hanyar Ilushi da Ofere da kuma Marabar Goodwill suna cikin zaman ɗaɗɗar, saboda tsoron yiwuwar za a iya kai masu harin ramuwar gayya sakamakon kisan wasu maharba da aka yi a garin na Uromi a ranar Alhamis ta makon jiya. Dama dai tuni mutanen garin na Uromi da sauran garuruwan da ke makwabtaka da su, wato da shi garin, suke ta ɗare-ɗaren zuwa gonaki don gudanar da ayyuka. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Har yanzu dai mutanen asalin garin Uromi da makwabtansa a jihar Edo suna can cikin ɗarɗar sakamakon fargabar abin da ka iya biyo bayan kisan gillar da aka yi wa wasu maharban arewacin Najeriya su 16 a ranar Alhamis da ta gabata. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin Babangida SBJ ya wuri, shugaban matasan arewacin Najeriya mazauna garin na Uromi a jihar Edo.
Wannan maganan gaskiya ne, ni kaina na ziyarci wurin, duka shagunoni da ke yankin wurin a rufe suke, ba sa iya motsi wurin gaba ɗaya, sun shiga halin tsoro, ba sa ma fitowa, kuma ko ina suka haɗu da Bahaushe sai dai na'am na'am da ban haƙuri, a tsorace suke gaba ɗaya garin.
To amma ana cewa wasu su ma har sun fara barin gidajensu suna gudun hijira zuwa wasu wurare.
Wannan gaskiya ne, akwai wanda sun hijira sun koma Lagos, wasu sun hijira sun koma cikin garin Bini. Da yawa ma waɗanda muke da suna suna tsoron su shigo yankin Hausa Market da muke zaune a wurin.
To amma me yasa suke wannan tsoro?
Eh to, saboda ganin da suka yi an ɗauki mataki tsatsaura, duk irin cin kashin da suke ma Bahaushe a wannan ƙasan ba a taɓa samun ɗaukan mataki tsatsaura akan wannan maganan ba irin wannan.
To kowane hali kuke ciki?
Alhamdulillah, lafiya lau muke, babu wani matsala da muke ciki. Muna godiya ga shugabannin mutum daga nan har zuwa na sama.
Shi ma Haruna Ali Ahmed, sarkin Hausawan garin na Uromi, ya yi ƙarin bayani game da halin da 'yan arewacin Najeriya ke zaune yanzu haka a garin da kuma ire-iren matakan da ake ɗauka a hukumance.
To sai mu ce mun gode wa Allah, kowa na nan lafiya kalau, ana nan ko ana harkan gabansa, ba wani tarzoma ba ko insha Allah.
Da ana cewa wasu Hausawan su ma sun fara tserewa daga garin.
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Kowa na nan yana sana'a ɗinsa, akwai jami'an tsaro sosai a garin, an turo mana daga Benin da Abuja, suna nan suna bin kadin wanda suka aikata abubuwan nan. An kama mutum kusan 40 wanda ake zargi da kisan waɗannan 'yan uwan namu a garin Uromi.
To wani tabbaci shi gwamnan jihar Edo ya bayar game da aukuwar wannan lamari?
Ka san mutane wajen 27 ne abin ya rinƙa su, to amma aka yi sa'a nasara 'yan garin suka taimaka wurin samun mutum 11 da ransu. Gwamna ya ba da kuɗi aka mai da su gidajensu, kuma ya yi alkawarin cewa zai biya diya kan mutane da aka rasa rayukansu. Maganan gaskiya, tun da muke zama a kudu ba mu taɓa ganin an ɗauki mataki mai ƙarfi irin wannan ba. Shi gwamna ɗin abun na faruwa ran 27 ga wata wa garin yadda ra'in da muke ya zai ba da haƙuri, ya kwantar da hankalin kowa da kowa, kuma ya yi alkawarin ya ɗauki mataki akan abin masu ƙarfi. Kuma insha Allah mun ga ana ta aiki yanzu nan.
To shi kuma basaraken gargajiya na garin Uromi fa?
Shi basarakin garin Uromi, His Royal Majesty Aslem Egenoje the Second MFR, ya nuna ɓacin ransa akan abin da ake yi saboda bai ji daɗin lamarin ba. Bayan irin son Hausawa da yake yi, ya nuna mana cewa ya taso ya iske Hausa a garinsa na Uromi.
Duk da wannan tabbaci da ke fitowa daga gwamnatin jihar Edo da sauran masu ruwa da tsaki na yankin garin na Uromi, hankalin jama'a na nan kan ganin an yi adalci game da kisan gillar da aka yi wa maharban 'yan arewacin Najeriya, kuma irin hakan bai sake aukuwa ba a ko'ina a duk faɗin ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Ta yanzu dai kan batun tsaron ne a Najeriya, inda 'yan bindiga suka shiga yankin Sabon Birni a jihar Sokoto, inda suka kashe mutum tara tare da sace mutanen da ba a kai ga sanin adadinsu ba. Mutanen yankin na Sabon Birni sun ce maharan sun kai harin ne a jiya Talata da dare, inda kuma suka yi artabu da jami'an tsaro da kuma 'yan sa kai. Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja ɗan majalisar tarayya ne da ke wakiltar Isa da Sabon Birni a jihar ta Sokoto, ga kuma ƙarin bayanin da ya min.
Aikin da ke faruwa ranar Talata da magariba a ɗan Zanke da Lugu, ɓarayi sun kawo musu hari.
Inda sojoji gwargwado sun yi wayin su, 'yan sa kai sun yi, suka je har suka ji kashe mutum 9 nan take, wanda ba mu iya sanin mutum nawa a cikin daji wanda ce da wanda sun ka a can cikin daji don abu ya cikin dare.
To kamar artabu suka yi da su jami'an tsaron?
Sun yi artabu da su sosai.
Waɗanda aka kashe jami'an tsaro ne koko a mutanen garin ruwan ne?
Mutanen gari ne aka kashe. Shi wannan hari ɗin in ka duba a ƙasanmu har dai yankinmu na Isa da Sabon Birni hari ya zama kullum. Idan ka ga aka sojoji a yau da soja ya baka da ba su ko sai su dawo cikin garuruwa suna cin zarafin mutane.
Cikin waɗanda aka ɗauka kawo yanzu za ku iya gano mata ne?
Ba zan iya ba da kimanin waɗanda ka idan ba safiya ta waye don harka ce ta cikin dare.
To kamar ya girman matsalar tsaron take, kila ko jami'an tsaro ne babu?
Alhamdulillah akwai su, suna yi wa su. Suna yi wa su ɓarayin nan yawa gare su sosai. Don haka muna kira ga gwamnatin tarayya ta taimake mu da rundunonin sojoji a wannan ƙananan hukumomin namu na Isa da Sabon Birni. Don abun namu ya wuce wuri, ya ɓaci, ya ɓaci, ya ɓaci. Na sha gudanar da ƙudurori da yawa a majalisa game da abubuwan nan na tsaro, na shayi abun har yanzu ba abun da ya wakana. Don haka muna ƙara kira gwamnatin tarayya a taimake mu da sojoji ga wannan ɓangare namu na Isa da Sabon Birni. Abun namu ya wuce wuri. Abun namu ya wuce wuri, kashin ya ɓaci, sata mutane ta ɓaci, ba noma, ba kiwo, ba makaranta, ba kasuwa. To ina ake son mu je? Har ya ƙasar mu noma ne, an ce an hana, karatu babu. To me mafita gare mu? A taimake mu da jami'an tsaro, a ƙaro mana su domin su ga cewa lalle sun taimaka mutanen ƙasar mu. Don na gama abu ya ta'azzara sosai ga mutanen mu.
Honorable Muhammad Sa'idu Bargaja, ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto. Ta yanzu ƙarfe 8 ne saura 18 a Najeriya da Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To ta farko kun ji Isra'ila ta sanar da matakin yin amfani da ƙarfin soji domin ƙwace wasu yankuna na Gaza. To madalla, a Nijar wasu 'yan ƙasar da ambaliyar ruwa ta yi wa ta'adi a damanar da ta gabata sun fara nuna damuwa kan yadda ba a ɗauki matakan magance aukuwa ambaliyar ruwan yayin da kuma ake tunkarar lokacin na damina ba. Mutanen musamman a reshen Maraɗi suna fargabar fuskantar mummunan yanayi fiye da abin da ya faru da su a daminar da ta gabata idan har ruwa ya riske su a wurarensu. Tchima Illa Issoufou ta tattauna da shugaban ƙungiyar ci gaban birni da karkara Alhaji Ali Kalla, wanda ya bayyana damuwa kan halin da mutanen za su iya sake fada idan har ba ɗauki mataki ba.
An kai inda yanzu damuna ta zagayo, to kuma sai ake tunanin ko kuma ake ganin cewa damunan nan ba a san me za ta haihuwa ba, tunda ai bara ga abin da ya faru, ruwan yana iya ƙarhin na bara ko kuma ya kai daidai na bara ko kuma ba zai kai ba, ba a sani ba, tunda damuna ce ta zama kamar canjin yanayi ya zo, in aka tashi ruwa sai a yi su da ƙarfi. To sai ake ganin yanzu ɓannar da suka yi in suka dawo, to wadda za su yi sai ta linka waccan. Duk da yake in muka diba muka gani magajin gari wato mayor yana ta ƙoƙari irin nashi, to amma ƙalubale abin da mutane suke gani ramun muka ɓannar da damuna ta yi, tunda muka ɗauka muka gani ba ƙaramin ɓanna ba ce. Ita ainihin da'ira meri ta da'ira ba ta iya ta ce ta yi magance kan wannan matsala ita kadai, dole sai gwamnati ya kama.
Menene su talakawan waɗanda abin ya shafa, menene suke cewa, menene bukatunsu kuma?
Mun samu ziyartar su ba ɗaya ba biyu ba. Wasu wanda muka ɗan tattauna da su ganin cewa lokaci ya kusa zagayowa, a wani mataki ake kuma yaya ya kamata su yi. Tunda dole za mu faɗakar da su cewa idan lokaci ya kewayo, in Allah ya sa gyaran nan ba a kai ga inda ake so ba, to ya kamata su bar wurin nan, su ƙaura daga wurin nan, su bar wurin nan. Kuma dama ita gwamnati ta musu jan kunne na cewa ya kamata su bar wurin, akwai ma sabon wurare da aka ce za a yankawa a ba su. Sai dai su shi ainihin wanda ya saba da wuri, wani lokaci dan adam na da wani abu lokacin da ake nuna mashi ga hanyar da za a iya tsira ba za a yi, sai abu ya same shi ai ta jaji. Suna ganin cewa idan damuna ta kewayo har ta sami su cikin wannan matsalar, to abin da zai haihuwa bisa kansu sai ya lullunka.
Waɗanne irin ayyuka ne kuke ganin ya dace a yi ma mutanen?
Don hidda su daga wannan zulumi da kuma zaman ɗarɗar da suke.
Ainihi ta gwamnati ta yi ma mutanen nan tayin wuri da cewa su tashi su baro wannan wurin mai haɗari. To sai dai wa'anda aka yi ma wannan tayi, wa'anda ainihi wurin nasu ya zama dama magudanar ruwa ne. To shi yasa gwamnati ta yi ƙoƙari ta ga cewa wannan wuri ko mun ta daɗe ko gyara musu aka yi, ba wurin zaman su ba ne, kenan an musu tanadin wani wuri inda za su koma.
Alhaji Ali Kalla, shugaban wata ƙungiyar ci gaban birni da karkara a jamhuriyar Nijar kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, garin Burmi na yankin masarautar Funakaye a jihar Gombe ta arewacin Najeriya wuri ne da hubbaran mai alfarma sarkin musulmi Muhammadu Attahiru Ahmadu yake. Tun bayan da ya rasa ransa a yaƙin da dakarunsa suka yi da sojojin mulkin mallaka a shekarar 1900 da wato 1903. Tun daga lokacin dai har zuwa yanzu garin na Burmi na a matsayin kufai, wato sakamakon ƙaurar da mutanen garin suka yi zuwa wasu wurare. Sai dai duk da haka garin na ci gaba da karɓar bakoncin masu ziyara. Kuma Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya kai ziyara hubbaran sarkin musulmin, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
Tarihi ya nuna cewa yanzu haka dai kimanin shekara 122 kenan zungur da fafata yaƙi tsakanin dakarun mai alfarma sarkin musulmi Sultan Muhammadu Attahiru Ahmadu da sojojin mulkin mallaka a garin Barmina, yankin ƙaramar hukumar Funakaye ta jihar Gombe a Najeriya. Amma kuma duk da garin ya zama kufai shekaru aru-aru, har yanzu jama'a na kai ziyara wurin. Bari kuma mu fara shawo fanyar bayani game da hakan daga fadar masarautar ta Funakaye. Mai martaba sarkin Funakaye, Alhaji Yakubu Muhammad Kwairanga, ya yi ƙarin haske game da garin na Bormi da hubbarin marigayi sarkin musulmi Muhammadu Attahiru Ahmadu da ke wajen.
Shi damun Burmi wuri na tarihi wanda iyayenmu sun fafata, an yi yaƙi da Turawa. Da kun ji wajen ma kun san an yi yaƙi a wannan wajen. Akwai kabarin shi sarkin musulmi Attahiru, akwai kuma kabarin wannan Bature Mangomashin, shi ma da kabarinsa a wajen. Da kan ma wannan wajen har da irin inda ake rina kaya.
Marina.
Lokacin da ba da wajen ana nomawa ba, za ku ga kwafaton dawakai ba a wannan Burmi. Kabarin Attahiru yana nan gindin Aduwa, shi kabarin Mangomash ma yana nan ta yamma da kabarin shi Attahiru. A nan kabarin shi wannan Bature Mangomash, don Turawa suna zuwa daga ƙasashe da yawa, za su zo masarautar nan sun haɗa su da shamaki, shamaki ko jarmai sai ya kai su can. Akwai Larabawa sukan zuwa da yawa, mu haɗa su da jarmai sai a kai su wannan Burmi sai su je su gani.
Me ke kawo waɗannan baƙi?
Baƙi abin da yake kawo su, suna zuwa suna duba. Wasu sun ce su 'yan uwan wannan Mangomash ɗin, wannan Baturen. Allah ji mai gidanmu, akwai wasu turawa suka zo suka ce su 'yan uwan wannan Mangomash ɗin. Don ina iya tunawa lokacin ma ba na sarauta, ina maina da ni aka je, muka je da wannan turawan, muka je muka nuna musu kabarin. Za kabarin an yi cross a jikin kabarin. Shi kuma kabarin Attahiru, dan wancan suke zuwa, wasu Larabawa ne sukan zuwa, kuma daga nan Sokoto sukan tashi su zo mana ziyara nan ma mu kai su nuna musu kabarin shi Attahiru, su masa addu'o'i.
Daga fadar mai martaba sarki sai kuma kufan garin na Bormi. To nan dai gashi mun iso wani waje da ake kira Bormi a yankin masarautar Funakaye a jihar Gombe, inda nan ne kushewar mai alfarma sarkin musulmi Attahiru Ahmadu, wanda bayanai suka ce nan ne Allah ya masa cikawa a shekara ta 1903. Kuma bari mu shiga ciki mu ga yadda wannan waje yake.
To da shigowa dai ga wannan kushewa nan ta mai alfarma.